Shi ma Jabir ibn Abdullahi sahabin Annabi ne, yace mu mun kasance muna yin mutu'a a zamanin manzon Allah, bai hana mu ba. Mun yi mutu'a a zamanin Sayyidina Abubakar, bai hana mu ba. Mun yi mutu'a a zamanin Sayyidina Umar. Sai a ƙarshen zamanin sa ne sai mas'ala ta maslahan musulunci yasa yace to a daina yin auren mutu'a. A nan sai malamai suka kasu. Daga cikin manya-manyan malaman musulunci wasu suka ce eh, auren mutu'a za a yi shi bisa ga larura, domin Annabi ya halatta ya haramta, ba zai halatta haramun ba sai in ya zamto wannan haramun din akwai manfa'an da ke cikinsa. To Annabi sallama, tun da aka ga Annabi ya halatta, ashe akwai dalilin da zai iya halatta mutum. Da irin mutum zai tafiya irin kasan Turai da ake zuwa, mutum ya je babu iyalinsa, ko irin wani waje da mutum zai je wanda yana tsoron cewa kansa ya zina, sai suka ce wannan ya halatta yi. Sai da manzo Allah ya halatta wa sahabbai a filin yaki, an ce ya haramta, sai suka ce ko da akwai wannan, tunda akwai dalilin da yasa Annabi halatta, to ashe za ta iya halatta kuma za ta iya haramta. Kawai wannan kadiya ce wacce ta tafi kyau, kadiya ce ta fi kyau, ba matsala ba ce ta cewa wannan arne ne, wannan musulmi ne, ba haka. Domin idan ka tsananta ka ba abin zafi, za ka taɓa wasu daga cikin sabon Annabi Muhammad. Sayyidina Abdullahi bin Abbas, wanda yanzu muke karanta hadisin sa, wannan yana kan wanda suke halatta auren mutuwa, mafi ingancin ruwaya, mafi ingancin ruwaya. Saboda me yasa? Sun ɗauki ayoyi da su suka fahimci wannan abin. Duk da cewa akwai ruwayan da aka kawo na cewa yayi ruju'i akan wannan kadiyar daga baya, amma mafi ingancin magana wannan ruwayan bata inganta ba. Za a yi magana akan abin da ya inganta, tunda a babi ne na hukunci. Abin da shi ya tafi akai shine ya kai ga Sayyidina Abdullahi bin Umar, ya zo wani gari, sai wasu daga cikin sahabbai, wasu daga cikin tabi'ai suka same shi, suka ce masa, yaya, me hukuncin auren mutuwa? Ya ce auren mutuwa haramun ne. Auren mutuwa haramun ne? Ya ce eh, haram. Suka ce masa, to ya za ka yi? Abdullahi bin Abbas gashi nan, wanda shi ne Annabi ya mai tambari da cewa Allahumma allimul Qur'ana wa allimhu ta'wil, Allah ka sanar da shi Qur'ani, ka sanar da shi ma'ananta, gashi shi yana halatta auren mutuwa. Gashi nan yana karanta ayan nan, fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Allah ya ce abinda kuka yi auren mutu'a da shi da matanku, ku ba su sadakin su, ku ba su ladan su na auren mutu'a. Sai wannan ayan ai maganan auren mutu'a ne, shi kuma gashi ya ce wannan mutu'a ne, kai har ma fatawa ma yake ba mu je mu. Sai Abdullahi bin Umar ya shiru, ya ce kai, ma azunnu anna Ibn Abbas ya faru hada, ni ban yadda cewa Abdullahi bin Abbas zai halatta auren mutu'a ba. Suka ce wallahi yana halattawa. Sai ya shiru, ya ce to Abdullahi bin Abbas dai ya bar Annabi ya bar duniya mana yaro ne. Ya ce amma ni idan nan samu wanda ya aure mutuwa ma, zan iya sashi a cikin wanda in ya taba aure ma a jefe shi. Kaga ma'ana nan idan muka ɗauke shi matsala ce khilafiyya, matsala ce na cewa wani sahabi na ganin kaza, wani sahabi na ganin kaza, sai dai kuma alhaqqu ma'a man wani da ke cewa kai fahimtan ka wani yafi gaskiya, wani yafi ƙarfi akai. To Ahlus sunna jumhurin su sun tafi akan cewa auren mutu'a yana daga cikin al'ankihatul fasida, aure ne wanda yake batacce. Amma wasu daga cikin Ahlus sunna mafiya yawanci wasu kuma sun halatta, sai da duba da akwai Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, daga cikin manyan sahabban Annabi ne, shi ma yana daga cikin wanda sun tafi akan cewa sam Annabi bai haramta ba. A zamanin Sayyidina Umar ne aka zauna. Sai wasu malamai suka ce to ai idan haka ne ma, me yasa malamai da yawa a yanzu suka ce shika uku, in an yi shika uku su zo su gyara, sai su ce maka ai Umar ne ya haramta. Ai shika uku, ai Sayyidina Umar, a zamanin Sayyidina Umar an zauna an yi ijma'i da dukkanin sahabbai, duk wanda ya saki mata shika uku ta saku. To amma me yasa yanzu malaman kuma suke haɗuwa su ce a'a, in ka sake mata shika uku sai a dawo da shi a ce ai lafazin a uku kace, to shikenan an mai da shi aure ɗaya? Me yasa kuma suka yi hukunci da wancan na mutu'a, wannan kuma suka yi hukunci da shi? To idan aka koma fannin Shi'a, su suna kafa hujjoji ne na farko da wannan ayan da muka karanta, mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Na farko kenan, suka ce su ai gashi sun samu nasi. Na biyu kuma suna kafa hujja da ijma'i, ijma'in Ahlul Baiti suna yin mutu'a. Suka ce wannan sun ɗauka da shi yana ciki, wanda shi kanshi Abdullahi ibn Abbas din yana cikin Ahlul Baiti ne. Na uku kuma suna amfani da ruwayoyi, sun tafi akan suna su ruwayan wajen su, tunda Annabi sallama ya halatta bai haramta ba. To wannan kadaya ne. Akwai irin su nikahul misyar, wanda shi ma sabon aure ne, yana cikin yanzu hukuncin da ake yi, shine auren da zaka daura aure ka ba mata sadaki, in ka bata sadaki gida gidan zamanta ne, ita za ta ciyar da kanta, babu ruwanka da kayan sallah, babu ruwanka da kayan mene, babu ruwanka da kayan tana ciki ko na babu ruwanka, kawai wannan sunan shi nikahul misyar. Shi ma wannan tsarin aure ne. To irin wa'innan yana cin abin da yasa muka karfafi cewa muna bibiyan karatuttuka irin wannan. Me ne za mu yi dan mu fahimci hadisan manzon Allah, mu fahimci addini da zurfinsa? Amma idan mutum baya sauraron karatu, baya zama wajen da ake karatu, duk abin da ake hayaniya za ka yi tabi, kai ma baka san me ake magana ba. Yau wannan zai buga ka da ƙwallo ta can, wannan zai buga ka da ƙwallo ta can. Shi yasa babu abu mai daɗi kamar a saka littafi daga farko a dire.
In ka yi magana, ai jan baki za ka yi, ka sa daga farko ka dire, jan baki za ka yi. Amma misali yau ko in ce zan zauna zan muku lecture, tun fara masallacin ne yasa ban taɓa yin lecture ba, ai mun iya lecture. Ko in ce to zan ɗauko ra'ayoyi na ne in tsamo in zo in karanta maka. Amma idan aka ce za ka ɗauki littafi bango da bango, to malami diyinsa sai ya barka, duk wayensa sai kaga abin da ya saba da ra'ayinsa. To ku fahimci wannan bayanin, akwai masail na fiqhu ne an ki a buɗe hankali a fahimci juna a kansu. Saka mu Ahlus sunna wal jama'a, jumhur na malaman Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan cewa auren mutu'a yana cikin aure wanda suke batattu. Amma kuma a sahabbai din, a Ahlus sunna wal jama'a din sun samu saɓani, kamar yadda na kawo sayyidina Jabir ibn Abdullahi da sayyidina Abdullahi ibn Abbas, su sun tafi suna yin auren mutu'a. To kaga bai zama abin da ya zama to kuma in mutum an zo da wannan kadiyan ka zafafa ba, sai da abubuwa suna nan irin wa'annan kazayan da yawa. Lalle a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce na haramta auren mutu'a, na haramta auren mutu'a daga yau. Kuma sahabbai suka ɗauka aka ya ce kai ni kama zan iya yin bulala mu wanda yi. Amma su kuma suka ce a'a, mu annabi bai haramta ba, Umar barka haramta mana ba. Daga cikin su akwai su Jabir ibn Abdullah kamar yadda muka kawo, daga akwai irin su Sayyidina Abdullah ibn Abbas wanda su ma madrasa ne na ilimi.